Idza ta'arada qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa fi'luhu, idan maganar manzon Allah ta ci karo da aikinsa, quddima qawluhu, to za a gabatar da maganarsa, li'annahu amrun, domin ita magana umurni ce, aw nahyun, ko kuma hani ne, lil ummati, ga umma, ga al'umma. Wa humila fi'luhu, sai a dora aikin nasa, ala al-khususiyyati lahu, akan cewa nasa ne shi kadai, shi kadai yake banta. Wannan ka'ida ce, ku riƙe ta. Idza ta'arada qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi'luhu quddima qawluhu. Ana gane da kyau ko? Idan magana da aiki suka ci karo, to maganar ita za a gabatarwa akan mi? Akan aiki. Amma a nan sai in an kasa a haɗa hadisan, sai in an kasa haɗa hadisan a wannan lokacin ne to za a rinjayar. Wannan shi ba a zuwa ga rinjayar da wani hadisi akan wani sai in an kasa haɗa su. A nan za mu iya ba da misali da wani hadisi wanda wannan ƙa'ida ba za ta iya shiga a cikinsa ba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kada ɗayan ku ya sha abin sha daga tsaye. Ana gane da kyau ko? Bayan wannan ma kuma akwai hadisin da manzo Allah ya hana hutsari daga me? Daga tsaye. Amma kuma sai aka ga manzo Allah shi ma yana bi yayi hutsarin daga tsaye. To kun ga a zahirin wannan ka'idar, an gane ko? Ya za a cewa idan kun gane wannan ka'idar, a rinjayar da magana akan me? Akan aiki. To amma wannan ka'idar ba za ta yi aiki a nan ba, domin ba aiki da wannan ka'idar sai an kasa haɗawa. To ana iya haɗa hadisan, can ya hana, nan an ga yami yayi, sai ya nuna wancan hani ne na karhanci, ba hani ba na me? Ba hani ba na haramci. Ana gane da kyau ko? Kenan kun ga kowanne hadisi yana nan a me? Yana nan a mazamninsa. Kamar shan ruwa ne daga tsaye, ya ce kar a sha, sai aka ga ya sha, sai ya nuna hanin da ya ba na haramci ba ne, na menene? Na karamci ne, na karhanci ne. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. To ga misali wanda zai taya da daidai da wannan ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Bakin huɗu ko? To yanzu sai muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya auri mace fiye da huɗu. Muqaddara akan cewa babu wancan ayat suratul Ahzab. Ana gane da ke ko? To a lokacin kun ga wannan ayar za ta yi mi? Za ta yi mi? Za ta yi aiki. Domin shi can faɗi ne. An gane da kyau ko? Domin alqur'anin gawa za mu ji sa? Ga manzon Allah muka ji shi. Kenan mun ji wannan ayar daga manzon Allah, maganar sa ce. To sai kuma aka me? Aka samu aikin sa ya saba ma magana. Nan mu sai mu yi aiki da aikin maganar, aikin sai mu ce mai yiwa nasa ne shi kadai. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan, wallahu ta'ala a'lam.